Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da ya zama wajibi akan kowane mutum ya sani ko ya lura da shi ko ya yi la'akari da shi a lokacin da zai jefa ƙuri'arsa. Tambaya ta farko shine, wa za ka zaɓa? Me ka sani akan ɗan takarar da za ka zaɓa? Menene tabbaci da kake da shi akan ɗan takarar da za ka zaɓa? Menene makomarka bayan ɗan takarar ya samu nasara? Da waɗannan tambayoyi idan mutum ya tsaya ya tambayi kansa, zai gane cewa maganar da Hausawa suka ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Tabbas a lokacin da zan zaɓi shugaban ƙasa ko gwamna, akwai buƙatar in tsaya in duba su wane ne mutanen da suke kewaye da shi, yaya suke, menene manufofinsu, al'ummarsu ko kawunansu. Abin baƙin ciki, al'ummar Najeriya sun taru sun zaɓe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma da Allah ya jarabce shi da waɗanda suka kewaye shi ba masu son al'umma ba ne, sai aka wayi gari al'umma ta shiga uku, ta shiga halin ƙaƙanikayi. Man fetur ya yi tashin goron zafi, ya yi ninkin baninki, abinci, rayuwa, makaranta, komi ya tsananta. Ya kamata wannan ya zama darasi a gare ni, ya zama darasi a gare ka, mu gane cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. Kenan za mu canja tunani. Don haka wannan zaɓe da ake shirin yin sa ranar Asabar 25 ga watan 2 shekara ta 2023, mu shawararmu ga mabiyanmu, shawararmu ga al'umma, kowa ya tattali ƙuri'arsa a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Abinda muke fahimta, yana tare da mutane ƙwararru, yana tare da mutanen da ba za su bashi ya bauɗe ba, musamman muna ganin yadda Alhaji Atiku Abubakar yana tafiya da dattijan Arewa kafaɗa da kafaɗa, waɗanda wannan dattijai namu ba mu rena su ba, kuma ba za mu ci mutuncinsu ba, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi musu fatan alkhairi. To tun da kasancewar haka Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa yake, muna kira ga al'ummanmu gaba ɗaya, maza da mata, ɗalibanmu a Islamiyya, waɗanda muke jagoranta su sallah da waɗanda muke ainihin hulɗa da su ta mutunci da addini, muna kiran kowa da ya zaɓi Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Daga ƙarshe dai muna roƙon Allah Ta'ala ya zaɓa mana mafi alkhairi. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah Ta'ala ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya. Waɗanda suke da wata manufa ba mai kyau ba akan wannan zaɓe, muna roƙon Allah ya tsare mu, ya tsare Najeriya da 'yan Najeriya daga sharrinsu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.